Ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a halin da na ga kaina ba a yanzun nan. Wallahi ko mafalki ban taɓa yin mafalki da ƙaddara ba. Ban taɓa mafalki da irin abubuwan da zan fuskanta ba. Dan Allah ku taimaka. Ni ba kuɗin nake so ba. So nake a kai ni asibiti kawai. Ku kira likitan a kai ni asibiti. A gyara ƙafan nan kawai.
Matashiyar dai Habibti Muhammad, 'yar asalin jihar Naija mai shekaru 28, ta bayyana cewa ita ɗaliba ce da ke karatu a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. Kuma al'amarin ya faru ne a kan titin Zaria bayan dawowarsu daga makaranta ita da ƙawarta, inda mota ta yi awon gaba da ita, lamarin da ya yi sanadiyar jikkata ƙafarta. A cewarta, a lokacin da al'amarin ya faru an yi ƙoƙarin kai ta asibiti, kuma al'umma sun taka rawar gani wajen ceto rayuwarta. Sai dai daga bisani bayan sallamarta daga asibitin ciwon ya dawo ɗanye.
Likita ya min bayani, ya ce za a sa min ƙoƙon gwiwa, za a min dashen ƙashi, domin duk wanda ya ga ƙafa na, ƙafa ɗaya ce da rabi, ba ta ƙarasa ba. So kuma a yanayin da nake ciki, ina cikin ƙalubale mawuyaci, shine na kawo kaina gidan rediyo. Nake son Allah ya taimake ni, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su taimake ni kamar yadda Allah ya taimake su. A gaskiya ina buƙatar taimakon Ubangiji, ina buƙatar taimakon ku. Sannan uwa uba, ni mareniya ce. Ko da nake karatun, wani ne ya ɗau nauyina, to kuma Allah ya mai rasuwa.
Ɗalibar dai ta bayyana al'amarin a matsayin wata sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta, wadda babu zato babu tsammani, inda ta buƙaci al'umma da su ceto rayuwarta.
Da ilimina ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a halin da na ga kaina ba a yanzun nan. Wallahi ko mafalki ban taɓa yin mafalki da ƙaddara ba. Ban taɓa mafalki da irin abubuwan da zan fuskanta ba. Sai gashi an waye gari na fuskanci abubuwan da ban taɓa tunaninsu ba a cikin ƙwaƙwalwana. Dan Allah ku taimaka. Ni ba kuɗin nake so ba. So nake a kai ni asibiti kawai. Ku kira likitan a kai ni asibiti. A gyara ƙafan nan kawai. Ku fitar da ni daga cikin halin da nake ciki. Bara dan na fita na yi shi. Ina yi ne saboda in samu ci da sha.
Matashiyar ta ci gaba da cewa ta yi yawon neman taimako wurare daban-daban, inda har gidan gwamnati ta kai kokenta, amma bisa yaƙininta shi ne koken nata bai kai ga gwamna ba.
Na je gidan gwamnati ya fi a ƙirga, a ce ma aka yi je in kwaso takardun asibiti. Na kai takardun asibiti aka ce za a kira ni, har wa yau ba a kira ni ba. Na tabbata saƙon nan bai je gare ka ba, Abba. A ce takardu sun je gare ka, da ya je gare ka. Na sa Abba Gida Gida da tuni ba wannan labari ake yi ba, da wata ake yi. Ina kira ne ga mai girma gwamna ya dubi Allah da manzansa da soyayyar da yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya mallaka mai wannan mulkin. Ya dube ni nima da idon rahama, ya kawo min ɗauki.
Habibti Mahmud ta bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwar sake samun sauyin rayuwa kamar yadda take a baya, matuƙar al'umma suka tallafa mata wajen ceto rayuwarta. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.